Idan mutum ya duba littafan tarihi na musulunci, kamar littafin Ibnul Jauzi, Allah ya masa rahama, littafinsa Al-Muntazam fi tarihil muluki wal umam, ya faɗi cewa an yi zamunan da aka yi tsananin yunwa a tarihin musulunci. Ya ce shekara ta 449 bayan hijira an yi wata irin yunwa da ta yi tsananin da ta sa kayan abinci ya yi tsadar da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi. Mutum ya tada filinsa zai sayar a tsakiyar birni, wani ya zo ya taya dirhami 10. Dirhami 10 a yanzu ka yi lissafi zai ba kamar miliyan 2 ne. Ya ƙi sayarwa, sha amma fili na fa haka. Da aka zo shekara, da aka zo wannan yunwan, shekara ta zagayo kenan. Da aka zo cikin wannan bala'in yunwan, yana neman wanda zai saya bai samu ba. Yanzu abinci ake nema, tsananin yunwa ya sa ya ba da filin, aka ba shi kwando ɗaya na gurasa. Tsananin yunwa ta sa shi don ya samu ya tsira da ransa, yanzu ba ta fili yake ba, ya ɗauki gurasan don yunwa ta dame shi, yana cizawa, yana ci, yana shan ruwa har sai da ya mutu. Tsananin yunwa ya sa abinci ya yi tsadar da ya ce ana sai da kwai ƙwaya ɗaya, ana sai da kwai ƙwaya ɗaya da kuɗin da ya kai ukiya ɗaya. Wannan ukiya ɗin kamar ka ce yanzu, a'a, ana sai da kwai da ƙiraɗi 10. Wannan kuɗin ka yi kiyasinsa yanzu kamar naira 100,000 kenan, kwai ƙwaya ɗaya. So da babu ne kwata-kwata, ba wani abin da za a ci. Kai abin fa yayi munin da sai da aka zo mutane suna cin naman ɗan adam. Ya ce wallahi an sai da kare, kare fa, an sai da kare da dinari 5, shine naira miliyan 1, kare don a yanka a ci. Wannan labarai billahi lazi la ilaha illa ba tatsuniya ba ne, da gaske an yi su. Shekara ta 449 da shekara ta 462 aka sake maimaitawa a ƙasar Masar. Ya ce an yi yunwan da ta sa mutane suka riƙa zuwa in ana binne mutum sai masu yunwa su zo su tone, sai su ɗauko gawan su gasa su ci. Musulmi mana. Idan mutane sun tashi za su yi hijira su shigo gari, mutum 10 sun fito, sai ka ga mutum 2 ne suka ƙaraso ko mutum 3, sauran ina suke? Waɗannan uku ne suka cinye waɗancan, saboda sun gaza sun mutu, shi yasa su suka iya isowa, sun gasa su sun cinye, shi yasa suka iso su yanzu. Yace a shekara ta 462 nan an yi lokacin da abin ya yi tsananin da a fadar Masar, wazirin Masar duk iyalansa sun mutu saboda yunwa, sai ɗauko ɗansa waya ɗaya ne ya rage, sai ɗauko shi akan alfadari ya goyo. Duk garin Masar ba dabba ko ɗaya sai doki guda 3 a gidan sarki. Sai hawo alfadarin sai zo gidan sarki, ya ajiye, ya bar wa bawa ya kula da shi, ya shiga cikin gidan sarki. Bawan yunwa ta sa ya faɗi ya kasa riƙe alfadarin. Sai mutane 'yan gari irin masu waso sannan sun ga alfadari suka ce nama, suka kama, suka je suka yi bandan alfadari nan suka cinye. Kafin ya gama mitin da sarki an cinye alfadari. Sarki ya fito ransa ya ɓace, ce a kamo su. Aka kamo su, ya sa a kashe su, aka kashe su, ya ce a tsire su don kar mutane su sake irin wannan. Da aka tsire su suka koma mitin, kafin ya dawo mutane sun yayyanke naman su sun cinye tsora kashi. Ibn al-Jauzi ya faɗi wannan a cikin Kitabul Muntazam. Irin waɗannan abubuwa labarai ne da na kawo su saboda in nuna mana duk fa halin da muke ciki mu gode wa Allah, wallahi bai kai komi ba na abin da aka yi a baya. Amma kai ka ce kukanmu na yanzu ya fi kukansu na da. Duk a wannan lokacin addu'a suke ta yi fa Allah ya kawo sauƙi, Allahumma sallim sallim. Amma.
Mu yanzu ba ta Allah ake yi ba, a'a, ta wane ne? Kowa yana tafa gamniya. Wallahi jama'a, mu koma ga Allah. Kuma ina rantsewa da Allah, duk halin da muke cikin nan har yanzu akwai sauƙi. Duk yanda ake ciki, wallahi akwai sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. To yanzu menene mafita? Mafita ita ce akan wannan halin da ake ciki, da talakawa da waɗanda abun ya shafa duka, a koma ga Allah. Waɗanda suke da ruwa da tsaki akan harkar ƙaruwar talauci a Najeriya su ne shugabanni da mawadata. Su su koma ga Allah ta hanyar yin abin da Allah ya ce na sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Wajibi ne akan gwamnati da Allah ya ɗora mata nauyin al'umma ta tashi a tsaye kuma ta yi wannan yaƙi da gaske ba tare da sa siyasa a ciki ba. Kuma wajibi ne akan dukkan masu mulki su haɗa kansu su ɗauki mataki na bai ɗaya, tun daga mataki na short term plan, abinda za a yi a yanzu don a rage raɗaɗin abun, abinda za a yi a yanzu domin a sa farashi ya sauka, da kuma long term plan na yadda za a gyara tsarin noma da gaske, ba irin tsarin noma na cuwa-cuwa wanda za a ba waɗanda ba manoma ba su cinye kuɗin, ko a ba manoman ba a sa ido ba, ko a kawo kuɗin a ce za a ware a yi abu kaza, duk kuɗin ya tafi a banza. Idan za a yi sata, kar a yi sata da kuɗin noma. Idan za a yi sata, kar a yi sata da kuɗin kiwon lafiya. Idan za a yi sata, kar a yi sata da kuɗin ilimi. Idan za a yi sata, kar a yi sata da kuɗin tsaro, a ci sauran. Akwai abin da talaka yake buƙata ne kamar wannan? Ya samu tsaron lafiyarsa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Wannan dan talaka ba zai taba iyawa wa kansa ba sai gwamnati ta yi, saboda baya da bindiga, baya da dan sanda da soja. Wannan wajibin gwamnati ne. Sannan samarwa da mutane food security. Mutane, duk yanda mutum yake da ƙoƙari akan yayi noma, ba zai taba iya noma da hannunsa kuma ya noma abin da zai ci ba. Yanzu dole mechanized agriculture ne, ana buƙatar taki, ana buƙatar feshi, ana buƙatar waye. Dan adam da dan kudinsa, in dai mutum low income ana ne, ba zai iya noman da zai wadatar da shi da iyalansa ba. Dole gwamnati ta taimaka akan wannan. Sannan dole gwamnati ta buɗe gonaki nata wanda za ta yi ta tara, saboda ya zama duk lokacin da 'yan kasuwa abu ya yi tsanani, ita kuma za ta fitar ta saukar da farashi, saboda gwargwadon yawan wadatar abu, gwargwadon yawan yadda farashinsa zai sauka. Sa'an nan kuma ƙoƙarin da gwamnati za ta yi akan ta cire kuɗi, kamar yadda yanzu gwamnatin tarayya ta cire kuɗi mai yawa sama da biliyan 200 saboda a bada tallafi domin rage raɗaɗin cire tallafin mai. Domin cire tallafin mai sai kuma ya cire tallafin abinci ma, sai zama mutane ba su da abinci. Abin ya zama su ba ta mai ake ba yanzu, abin da zaka ci a gida ne. In ya so in ka ci ka ƙoshi ka taka a ƙasa. To amma ba abincin ma. Abun yabawa ne da gwamnatin tarayya ta cire kuɗi biliyan 5-5 ta raba wa dukkan jihohi. Wannan abun yabawa ne. Daga cikin wannan biliyan 5-5 har biliyan 2 ya riga ya shiga aljihun kowace jiha, sun ga alert. Amma inda matsalar take shine ba kowane ba ne cikin wanda aka bashi zai ji tsoron Allah ya isar da shi ga wanda Allah ya ce a isar masa. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Amma galibi kowa ya sani a Najeriya wannan business as usual ne. In aka ce kuɗi ya zo saboda ana jin yunwa, to wani kuma nan ne inda zai ƙoshi. In aka ce kuɗi ya zo saboda tsaro da security, nan kuma wani ne inda zai rayu. In an ce wani zai mutu, a nan ne shi kuma zai rayu. To amma wajibi ne gwamnati ta sa ido ta tabbatar da gaske ne. Sannan gwamnoni su ji tsoron Allah su yi da gaske, ya zama wannan kuɗi da aka ba su, su ji tsoron Allah, kar su ci kuma kar su bari a ci.